Menene sirrin ka fita daga duk wannan rudani? Annabi sassan ya ce duk abin da na hane ku, ku nisance shi kawai. Ya hana mu kwaikwayon waɗancan addinai, mu nisance shi. Ya hana mu zama, fala taqudu ma'ahum, ya hana mu zama tare da yan bid'a, yan kutsawa cikin ayoyin Allah, duk da musulmi ne, malamai ne, an hana mu, to mu fa nisance su. Wannan shine sirrin kawai. Ko da za a kira ka mutashaddid kuwa, mutasahili ya ce maka mutashaddid, ko da zai ce maka hakan yayi, kai ka san kana aiki ne da nassi. Shi kuma tasahulancin shi ma ya kasa aiki da nassi. Shaiɗan ya sa mishi wahami, yana ganin mutamassik shine mutashaddid a tarifin shi fa. Mutamassik shine mutashaddid, mai riko da sunna, addu alaiha bin nawajiz, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce khuzul kitaba bi quwwa, riƙa littafin nan da ƙarfi. Shi ya gaza, ya kasa saboda rauni, to wanda ya riƙe kuma sai a ce mai mutashaddid. Shidda bayan ga aya ga hadisi, ya zai zamo shidda? Ra'ayin da ba aya ba hadisi ba fasaran salaf shine shidda. Amma kana da dalili ga sunan sun yi, to ya zai zamo shidda? Hatta ƙaurace mai yan bidiya an kira shi shidda. Wallahu almusta'an. Dan haka dole ne du'atun ne ga sunan batsa batsa, ya rage naka kai ka san wanne ne ya dace da Alkur'ani da sunna. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abin da na umarce ku da shi kuma ku zo mishi daidai ikonku. Abinda na umarce ku da shi ku zo daidai ikonku. Wannan shine sirrin fa. Ahlus sunna in ya kama wannan ya ji daɗi. In na umarce ku da shi daidai iko ku zo, in na hane ku ku hano, shikenan kun tsaya inda aka umarce ku. Wannan hadisi mala ya ce akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Za mu iya ƙara waɗansu hadisi ko ɗaya ko biyu la'akari da lokaci. Wannan hadisin na gaba, akhbarana Ahmad bin Ubaid قال أخبرنا علي بن عبد الله بن مبشر قال حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا عبد الله بن نمير عن حجاج بن دينار الواسطي عن أبي غالب عن أبي أمامة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل. Mutane ba su ɓace ba daga gaskiya bayan da suna kan gaskiya sai su ɓace. To sai ka sami irin waɗannan mutane akwai jidali a bakinsu, akwai gaddama da jayayya, akwai gaddama da jayayya. Da suna kan gaskiya, yanzu kuma sai suka ga sun gaji. Sun dama Annabi sassan a hadisin Bukhari ya gaya mana ba wanda zai tsananta a wannan addinin illa galabahu. To sun wuce iyaka sai abin ya rinjaye su. Tunda sun wuce iyaka abin yanzu ya rinjaye su, sun ji ya fita ransu ba daɗi, saboda su dama tun farko ba su yi shi yadda ya kamata ba. Shi yasa yake da kyau ka fahimci usul dan addininka ya zamo babu tafriɗi ba ifrati. To usul yana taimaka ma mutum wannan, tare da samun malamai da suke mustaƙimai akan hanya. To sai ka ji tafiyar ko za a shekara 1000 ne kai cikin nishaɗinka kake. Dama ibada Allah bai karɓa sai wacce ake yin ta cikin nishaɗi. Amma in ka zafafa zai rinjaye ka. To in ya rinjaye ka, ka fice, ka ji yanzu baka so, sai ka ji kana zargin kuma mutanen da suke kan wannan hanyar taka ta jiya. Kullun da jidali da gaddama da jayayya. Kai da Allah rabu da su, dama duk haka muke yanzu, gashi nan na waye yanzu. Haka za ka ji suna faɗi. Akwai wanda za ka ga mutumin addini komai da abin, amma yanzu irin tufafin shi irin tufafin waɗancan mutanen marasa kamala da hankali, haka yake tufafin shi. In da da gemu fuskan yanzu babu ita, babu shi, saboda yanzu yana gani wannan duk tashaddudi ne.
Uqsimu billah, da ɗaya daga cikin ku wanda da karatu muke yi da shi, amma saboda shi ya zafafa bai tsaya ya fahimci abin ba, yanzu faɗa yake yi da dukkan wanda ya ce sunna a duniya. Yana nan a Facebook, aikin shi kawai faɗa da mutanen sunna. Wandan shi nan ya wuce idan sahu, wanda da zai tsaya yi ta nasiha, wani tufafinka ya wuce idan sahu kaza, a gabana an yi wannan, mutum ya daga. A yau tufafin shi ya wuce idan sahu, wani bawan Allah ya mai nasiha sai ya ce kai ni tsanani na bai kai nan ba. Kun ji amsan da ya bayar. Tufafinka kar ya wuce idan kafa namiji, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ka ce wai kai tsananinka bai kai nan ba. To saboda me? Da yana kan shirya sai ya ɓaci, don haka shi yasa yanzu jidali gare shi, har na kasa daurewa na kula shi cewa wannan abin da kake, ka koma tarihi, duk na kawo mai tarihi, ga yadda kake, ga shi kaza, ga littafin da muka yi da kai, ga karatun da muka yi, yanzu kuma duba abin da ka dawo kana yi. Ina wanda ya yi nisa bai jin kira, in ji Bahaushe. Sai abin ya daɗa harzuka shi, sai maganganu. To haka nan mutane suke, in dai da kana kan shirya ka zame, to ka fi sharri da haɗari akan wanda suke kan hanya fiye da wanda dama bai taɓa hawa ba. To shi ne ya faru da wannan. Shi ya sa wannan ƙadiyar da muke ta magana a kai na cewa a'a sun mun sallama na ƙi amsawa, ban taɓa ganin shi laifi ba, don salaf sun yi koyi ne da salaf. Masalih da mafasid da mura'at na ce dun na yi, kuma da suna ciki. Sama da ni yake ko ƙasa da ni? Dama abin da ake magana yana sama da kai, shekaru ko mukami ko matsayi ko wani abu, kai kana na ƙasa, ta yiwu ya iya cutarwa ta wani gefe. Ba zai yiwu kai ma shugaba hajaru ba, ba zai yiwu ba. To wannan ƙasa yake, duk siffofin ya cika a kan shi. An mai nasiha, an yi haƙuri da shi sama da shekara 10. Ina faɗin 10, ya kamata in faɗi kusan shekara sha, ya kai kusan 15, shekara kusan 15. Mun yi magana, mun yi nasiha, sai dai a yi haka haka. Na kira shi a keɓance, a sirrance, na ba da bakin shi ya ƙarari. Na san ina ma sunna laifi, na san ina ma sunna laifi kaza. Na ce to Allah za ka nemi taimakon shi ya ƙarfafe ka, ka daina ma sunna laifi kaza kaza. Duk kuma ba za a daina ba, za a ci gaba da laifin. Ko duk wanda ya ce sunna a sa shi gaba. To wannan la khaira fihim, ai babu alkhairi zama da wannan aiki da aya, fala taqudu ma'ahu. Dan haka nace ba mu buƙata sallaman, gaisuwan ma ban buƙata. Ko an zafa bayan aka yi haka, in dai zafi ne haka, to musulman farko suka koya mana, ala ra'asihim shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka'ab bin Malik ya yi ma annabi sallama, ko bakin manzo Allah sallallahu alaihi bai buɗe ba, bai motsa ba, bai motsa ba. Saboda me? Ana so ya ji zafin wannan abin, ya dawo wannan laifin da ya yi babba ne. Allah daga sama ya wahayi lokacin da abu aka yayi cewa a kula shi yanzu ya tuba, wanda yake nuna da umarnin Allah komai ya faru. To menene laifi a ce a wannan ayan ko mansuka ce, an soke ta ne, a yau ba ta aiki? Shi yasa duk wanda suke yin addini ba irin na salaf ba, za ka samu cikin wahami suke kullum. ‘Yan uwanka masu da'awar sunna wai su ne suke cewa wannan tashaddud ne. Tashaddud ta yaya? Ai addinin ba naka ba ne, ai ba nawa ba. Kawo aya ko hadisi da ya nuna tashaddud ne. A'a, sai ƙwaƙwalwa da falsafa. To mun zamo irin su kuma. Mun zamo irin waɗancan. In dai muka koma da ƙwaƙwalwa da falsafa, to ai in ka lura, to ko baka da asaru ne? Ana shiga asar bakin shi ya rufe. Saboda kowane littafi ka bankaɗo magana ɗaya.
Wannan da muke ciki magana ɗaya. Sharhu Sunna da muka yi jiya da daddare magana ɗaya, da shi ma ya rufe littafin ba. In ka ɗauki wannan da muka yi maganan shi ɗazu na Tahawiya, maganan kenan, shi ma da shi ya kusa ya rufe littafin shi ma. Dukka kusan maganar malaman sunna ɗaya ne, alƙibla ɗaya. Wallahu musta'an. Allah ka ba mu fahimtar sunna da aiki da ita. To wannan hadisin tare da abin da yake cikin shi na isnadi, kafin maganar isnadin nashi sai ya ce sun maƙara'a, sai ya karanta ma darabuhu laka illa jadalan bal hum qaumun khasimun. Asali kamar yadda Sa'adi yake magana, mutanen ana maganan Isa alaihi salam ne. Ala ayi halin dai mu ɗauke shi bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Wannan ma darabuhu laka illa jadalan, wannan misalin da suke kawo maka shi kawai dan jidali ne kawai ai. Wa qalu mene alihatuna khairun amhu, wannan kawai so ake yi dama. Kaga ta sigar tambaya ma ake wurgo shi. Agalabin fitintunin yan bid'a ta sigan tambaya ne, agalabin shi ta sigan tambaya ne. Yanzu fitinar Wasil bin Ata da ya zo majalisar Hassan al-Basri, ai tambaya ce ya murɗo ta, ya haɗo ta, ya wurgo. To wai mun ji waɗannan masu saɓo cikin muminai ne, ahlus sunna ne su, mun ji suna da inda imanin su. To don ana so a saba ma khawarij, an san khawarij ga mawkifin su cewa ba ma musulmi bane su, kafirai ne. Don haka ahlus sunna sun faɗi daidai cewa a'a, masu sabo musulmi ne mana. To waye bai sabo? Waye bai sabo? Waye bai sabo? Sai dai kawai sabon hawa-hawa ne, ƙarfi-ƙarfi ne, kuma tuba-tuba ne. Akwai wanda nan da nan ya tuba, akwai wanda sabo kafin ya bijiro mai ana daɗiya, akwai wanda yana da shi mustamiri, akwai haka mutane kala-kala. Amma kuskure dole ne kai, shi ma nau'i ne na sabo. Ko da ku ga gazawa na ka je ka.